To, idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da zamu tattauna a yanzu, kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin biochemistry. To, yau zamu tattauna ne akan Van der Waals force of attraction. To, shi wannan kamar wata haɗaka ce wadda take faruwa a polar da non-polar molecules. Sannan kuma misali dai, alal misali, a ce wannan, a ce mota haya ce, wannan direba ne, wannan kuma mata ne guda biyu, ba su taɓa fa ganin juna fa sai ranar. To amma da yake sun haɗu a mota, sun zama kusan da juna, to sai ga sun haɗa ƙawance. Kai ƙawance ma in ya kai ƙawance, wannan za ta iya ba da wannan labarin mijinta, wannan za ta iya ba wannan labarin iyayenta ko 'ya'yanta ko wani abu, saboda sun zo kusa kusa da juna, ƙawancen nasu ya ƙara ƙarfi. Amma duk lokacin da kuma wannan ta sauka daga motar, kawai sai dai su yi wa junansu sai an jima, sai an jima, shikenan wannan ƙawancen ba an raba shi kenan. So abin da the same yana yake faruwa da molecules, idan molecules ɗin suna kusa da juna, sukan samu wannan van der Waals force of attraction ɗin. Amma da zarar kuma sun fara yin nisa da juna, sun creating distance tsakanin su, sai ka ga sun rasa wannan ƙawancen. To idan kana son, wannan shine kamar force ɗin van der Waals. Idan kana son kalli wasu bidiyon da suke da alakantuwa da ilimin biochemistry, za ka iya zuwa kai tsaye shafin yanar gizo-gizon mu na www.drkamalmb.com. Na gode.